Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada a manta, karatu na baya mun tsaya inda Abdin yake tambayar wannan baiwa mai yawan ƙulli ta gaya masa ko ta san iyakacin adadin izzarsa. Ta girgiza kai. Ba na jin haƙiƙani. Amma dai kina da ƙiyasi ko? Ta ɗan yi shiru kafin ta gyaɗa kai. Shekara 200. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Abdin ya yi shiru. Laruri ta san adadin izzarsa. Kuma Juwaira da ke laɓe a daidai wannan lokaci ita ma ta ji. Sai dai Gimbiyar ba za ta yarda da labarin da ya ci karo da abin da ta gani da kuma abin da ta sani da idanunta ba. Abdin ya kaɗa hannu. Ga dukkan alamu da sauranki kafin ki iya karanta izzar mutane sosai. Sai dai kin yi ƙoƙari da kika iya koyon wannan abubuwa kafin ki fara tara izza. Hakan yana nufin kina da jikin izza. A duk sanda kika fara koyon al'amuran izza, za ki samu ci gaba cikin sauƙi. Ya yi wannan magana ne saboda Juwaira da ke laɓe. Yana da matuƙar muhimmanci kada Gimbiyar ta san adadin izzarsa a yanzu. Daɗin daɗawa, daga fa lokacin da mutane suka san adadin izzarsa, daga nan za su fara tambayoyi akan yadda aka yi yake iya yin amfani da fasahar da ta haura ƙarfin izzarsa. Wannan kuma wani sirri ne da bai taɓa bayyana wa wani ba. A ajiye maganar Laruri a gefe. Idan abin da yake hasashe gaskiya ne, wannan mutum mai fuska a rufe yana da hatsarin gaske. Ko dai ya kai matakin sammai, ko kuma yana da wani sihiri ko wani babban hatimi wanda yake ɓoye shi daga sauran ma'abota izza. Koma sama cikin ‘yan uwanki, ina so ki saka ido a kansa. Idan kin ga canji, ɗago min hannu daga inda kike zaune. Ban yarda ki bar wajen da kike ba ba tare da izini na ba. Budurwar ta rusuna cikin girmamawa, sannan ta juya ta koma saman katangar. A lokacin sai Juwaira ta fito fili daga inda take ɓoye. Laruri ta rusuna ta gaishe ta kafin ta hau matattakalar ta koma sama. Juwaira ta ƙaraso wajen da yake. Ta taɓa ka? Me yasa kika damu da ko ta taɓa ni? In ji Abdin. Budurwar ta ɗan yi shiru kafin ta yi ajiyar zuciya. Kana tunanin da wasa nake ko? Kana tunanin tambarin tururuwar da na nuna maka ba na gaske ba ne? Ban ce haka ba, in ji Abdin. Amma dai ina mamakin me yasa za ki laɓe kina sauraron abin da muke cewa. Ko kina so ki kawo min agaji ne idan na yi ihu? Nan take fuskar Juwaira ta yi ja saboda fushi. Ta juya da sauri ta hau kan matattakalar ta koma sama. Abdin bai bi ta ba tsawon minti guda. Yana da yaƙinin akwai abin da Juwaira ba ta faɗa masa ba. A halin yanzu wannan mutane uku, Laruri, mutumin mai fuska a rufe da kuma Juwaira, su ne suke nema su wargatsa masa shirinsa na neman babbar izza. Har gwanda Juwaira ya riga ya san duk wani abu da ya faru da ita kafin wata 3 da suka wuce, amma bai san komai ba akan Laruri. Haka bai san komai ba akan wancan mutum mai fuska a rufe, wanda a yau ma wannan rana ya fara jinsa. Kafin ya siyi wannan fili a wajen dagacin ƙauyen Duna, sai da ya bincike akan duk wani ma'aboci izza da ke cikin ƙauyen Duna da kuma ƙauyukan da ke kewayen. Kuma ya yi isasshen bincike akan makarantar ikon sani. Kai, har Har makarantar ya shiga ya yi mu'amala da wasu daga cikin ɗaliban makarantar. Idan ka ɗauke shugabannin makarantar guda biyar, babu wanda Abdin ba zai iya karanta haƙiƙanin yawan izzarsa ba a cikin makarantar. Su kansu shugabannin makarantar guda biyar yana jin yanayin izzarsu kuma yana iya karanta izzarsu. Saɓanin wannan mutum wanda ba ma ya jin komai a jikinsa. Kuma idan wannan mutum daga ikon Sani yake, ba zai tsaya a kashe ɗalibansa yana gani bai yi wani abu a kai ba. Kuma ba shi ma da dalilin rufe fuska. Duk wannan dalilai su ne suka saka Abdin yake jin tabbas wannan mutum daga waje ya zo. Wataƙila daga wani ɓangaren can na daular Biyakis ya zo, wataƙila kuma daga wata daular ta daban ko kuma ma nahiya ta daban ya zo kamar dai shi Abdin ɗin. A hankali ya taka sama ya koma saman katangar ya tsaya a kusa da Juwaira. Har yanzu tawagar abokan gaba suna tsaye, Barindana da mai fuska a rufen suna tattaunawa, amma ga dukkan alamu ba su cimma matsaya ba. Ko da yake maimakon tattaunawa, zai fi kyau a ce Barindana ne yake magana, shi kuma mai fuska a rufen yana sauraro. Abdin bai ga mutumin ya yi magana ba ko sau ɗaya, hasali ma bai ga ya juya ya kalli Barindana ba. Wataƙila Barindana bai ishe shi kallo ba, ko kuma yana ganin babu amfanin yi masa magana. Kuma dai me su suna daga nesa kuma babu abin da za su iya yi banda hasashe. Abin mamakin Barindana bai fusata ba ko kuma ya ji haushi. Haka ya ci gaba da kaɗa hannu yana yi wa mutumin bayani cikin lallashi. Bayan sama da awa guda ana tsaye curko-curko, mutumin mai fuska a rufe bai gamsu ba. Ya juya a kan dokinsa ya koma kan ɗan ƙaramin tsaunin da ke baya ya tsaya. Barindana ya girgiza kai, amma bai ce komai ba. Ragowar tawagar da suka tsira daga harin Abdin suka ƙaraso kusa inda yake, suka kuma kewaye shi suna tattaunawa. Bayan kusan minti 30, mutum biyar daga cikinsu suka hau kan dawakai suka nufi yamma. Juwaira ta juyo wajen Abdin ta ce, sun koma su samo agaji. Abdin ya ja numfashi ya ɗan kuma sosa goshinsa. Duk da ya sayi filin da ya saka garin Abda a ciki a hannun dagacin Duna bisa kuɗi masu ciwo, to amma ya riga ya san haɗaman mutane ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ya san sarai mutanen ƙauyen ba za su ƙi nemansa da sharri ba, kawai don yana da takardar shaidar mallaka. Kuma tun da ƙauyen yana ƙarƙashin makarantar ikon Sani, ya san sarai nan za su je su kai ƙararsa. Saboda haka daga lokacin da ya samar da garin Abd, ya san lokaci ne kawai ya rage kafin ya fuskanci fushin ikon Sani. Saboda haka ya shirya wa haka. Abin da bai shirya ba shi ne Laruri da alaƙar da ke tsakanin Laruri da Juwaira da kuma wancan mutum mai fuska a rufe. Ya kalli sama, akwai gajimare yana wucewa a hankali da tsuntsaye ƙananu kyawawa suna yawo a cikinsa suna ba da sauti kala-kala irin na kukan tsuntsaye. Ga kuma rana ta ɗago daga gabas tana haske musu fuskoki. Tabbas hanyar neman izza tana da wuya. Idan labaran da suka zo na tarihi a game da yadda magabata suka sha gwagwarmaya gaskiya ne, to tabbas Abdin zai iya cewa nasa al'amarin da sauƙi. Saboda haka wannan ba zai kashe masa gwiwa ba, tabbas zai ci gaba da dagewa. Akwai fasahohi biyu da ya karɓa daga Daniyanu.
Fasahar macijin walƙiya da fasahar Photon Jump. Ya rasa fasahohi da yawa a lokacin da ya gudu daga daula ta ƙarshe da ya je. Koyon wannan fasahohi zai yi amfani a yaƙin da zai zo. A wajen ya yanke shawara, ya yi wa Juwaira raɗa a kunne kafin ya juya ya nufi matattakala ya sauka ƙasa. Kai tsaye ya wuce gidan karɓar horo da ke garin. Bari mu koma baya kaɗan zuwa kwanaki kaɗan da suka wuce. A can ɗan nesa da garin Abd, akan wani babban tsauni da ke tsakiyar wasu manyan tsaunuka guda huɗu, wani saurayi ne yake murmushi. Yana kwance a kan gado yana karanta littafi a fili, a yayin da wasu yara ƙananu guda uku suke zaune a ƙasa suna sauraron sa. Yaya, me ya faru a ƙarshe? Gimbiya Nada ta auri Yarima Fesun. Saurayin ya juyo ya dubi yaron yana murmushi. Iyakacin labarin kenan. Ni ma ban san me ya faru a ƙarshe ba. Yaran suka kalle shi a hasale kamar ba su yarda ba. Ya buɗe musu shafin ƙarshe ya nuna musu. Amma dai duk da haka yaran ba su yarda ba. Lamarin da kawai ya sa ya yi dariya. Matsalar ka saba yi wa yara rufa-ido kenan. Yaya, me kace? Labarin za ka ci gaba? Yanzu dai ku tashi ku je gida. Zan ci gaba da dubawa a ɗakin karatu. Idan na samo ragowa zan karanta muku. Yawwa yaya, mun san akwai sauran labarin. Yaran suka juya da gudu. Har sun kusa ƙulewa, ɗaya daga cikinsu wanda ya ɗan fi tsayi ya juyo ya yi wa saurayin gwalo. Babu yadda saurayin ya iya banda kawai ya girgiza kai. Yana mamakin wayon yara a wannan zamani. Dukansu babu wanda ya kai shekara 6, amma kuma babu damar ka yi musu wayo. Ya duba agogon Aidat da ke hannunsa ya yi ajiyar zuciya. Yau ma ban shiga halwar izza ba, ga shi har lokaci ya ƙure. Yanzu sinadarin kiɗin ya riga ya yi ƙasa. Idan malam ya ji labari. A lokacin sai ya hangi mutum da yanayin izzarsa yana tohowa inda yake. Da sauri ya jefa gadon da yake kai cikin jakar tsafinsa. Sannan ya zauna ya tankwashe ƙafa ya kuma rufe ido. Duk wanda ya gan shi a yanzu zai rantse ya daɗe yana zaune yana nazarin izza, kuma a ce ya shiga cikin halwar izza. Bayan kimanin minti guda, wani dattijo ya bayyana a gabansa. Dattijon kawai girgiza kai yayi amma bai ce komai ba. Saurayin ya riga ya san an gano shi da shi da dabararsa, saboda haka ya buɗe ido ya kuma fara shafa ƙeya. Zama ma'aboci izza, zama ma'aboci ƙarfin ƙwaƙwalwa baya nuna za ka zama malalaci. Kullum ina gaya maka, yanzu da ka shiga halwar izza tare da sauran 'yan uwanka, wanda ka tara ƙannenka kana karanta musu labaran ƙarya. Kawu, labaran ba na ƙarya ba ne. Kafin ya ƙarasa, dattijon ya galla masa harara, dole ya rufe baki ya sunkuyi da kai. Duk da cewa gidanka yana kan tsaunin Dubal kuma ya fi ko'ina ƙarfin sinadarin ki a ikon sani, amma ka san sarai sinadarin ya fi ƙarfi da safe ƙarfe 6 zuwa 9. Don me yasa ba za ka dinga shiga halwa a lokacin ba? Kawu, na kai ƙololuwan matakin jemai. Shekaruna sun kai 1000 tuntuni. Ko da na ci gaba da zuƙar sinadarin ki, ba zan matsa gaba ba. Dole ina buƙatar na shiga asalin sammai kafin na yi gaba. Kana tunanin shiga asalin sammai sauƙi ne? Bakin dattijon ya fara kumfa cikin fushi.
A tarihin ikon Sani, mutum nawa ne suka taɓa shiga wannan mataki? Haura matakin jemai zuwa sammai abu ne na sa'a da kuma ƙaddara. A yanzu babu abin da za ka iya a kai banda ka ci gaba da jira. Kuma kai ka ce ba ka son shiga duniya ka yi yawo. Da ni da mahaifinka duk sai da muka zaga duniya sannan muka samu damar shiga matakin sammai. Saurayin bai tanka ba, duk abin da kawunsa ya faɗa gaskiya ne. To amma hanyar izzarsu daban ce da tasa. A yayin da kawun nasa da mahaifinsa suke da tsarin ruhi da ya fuskanci dama, nasa hagu ya fuskanta. Kai ne magajin ikon Sani, mahaifinka ya kasa wuce ƙololuwar sammai sama da shekaru 1000. Ni kuma ban kai matsayinsa ba ma, kuma ka san shekarunmu sun zo ƙarshe. Mahaifinka ba zai wuce shekara 10 ba zai zo ƙarshen rayuwarsa. A sauran ɗaliban da kuka taso tare, babu wanda ya kai ka fahimtar izza. Saboda haka dukkan makomar ikon Sani tana hannunka. Idanun daular Biyakis suna kanmu. Daga sanda aka ce babu mahaifinka, za su yi ƙoƙarin danne mu. Dattijon ya yi shiru yana kallon sama. A lokacin sai fuskarsa ta ƙara alamun tsufa, kai ka ce a ɗan wannan taƙi ya yi shekaru da dama ba ma tare da ya sani ba. Saurayin ya san sarai halin da suke ciki, to amma tuni ya miƙa komai zuwa hannun ƙaddara. Duk da ana cewa babu wanda ya kai shi ƙarfin ƙwaƙwalwa a tarihin makaranta, to amma shiga matakin sammai ba abu ne wanda ya san yadda zai iya ba. Saurayin ya dunƙule hannu ya ɗora a kan ƙirji. Kawu, daga yau zan ƙara dagewa. Dattijon ya girgiza kai. To Allah ya sa da gaske kake. Fuskar saurayin ta yi kalar tausayi, ya yi dariya ya sunkuyi da kai. Idan kawunsa bai yadda ba, babu wanda zai yadda. Akwai aikin da nake so ka yi. Wani dagaci a cikin ƙauyukan da ke ƙarƙashinmu ya zo yana neman taimako. A cewarsa akwai wani ƙaton gari cike da kayan izza na magabata da ya bayyana a kusa da ƙauyensa. Ya kasa shiga garin saboda wasu ma'abota izza da ke ciki. Taska, inji saurayin cikin mamaki. Eh, taska, dattijon ya gyaɗa kai. Amma fa idan sun gani daidai kenan. Babu wanda zai faɗi ƙarya a gabanmu, to amma za su iya gani ba daidai ba. Dagacin ya yadda duk abin da aka samu suna da kaso 10, ikon Sani tana da kaso 90. Za su fito da dukkan rundunarsu a shiga cikin taskar. Mu kuma za mu ba su ƙaramar tawaga kamar ta mutum 30 haka. Wataƙila za ka so ka shiga tawaga a tafi da kai. Saurayin ya girgiza kai. Ba na buƙata. Dattijon ya ja numfashi. Dama ya san haka saurayin zai ce. Zan tura Barindana ya gani. Duk abin da yake ɓoye a cikin garin zai bayyana kansa. Kai kuma ka shirya. Bayan sun tafi da kamar kwana 3 haka ka bi su. Ba na son wani ya san kana wajen, kuma ba na son ka shiga garin ko kuma ka jefa kanka cikin wani hatsari. Kana da return scroll wanda zai dawo da kai hannan. Aikinka kawai ka ƙiyasta ƙarfin wanda suke cikin taskar. Saurayin ya yi shiru kafin dai ya gyaɗa kai. Daman tun da ya ga dattijon ya tako ya zo da kansa, to ya san ba ma zaɓinsa ake nema ba. Kwanaki 3 da tafiyar Barindana zuwa ƙauyen Duna domin dai duba wannan taska, saurayin ya yi azama ya bi su. Yana daga nesa a ɓoye har komai ya gama faruwa. Tabbas wannan saurayi ya ga sanda Barindana ya yi ƙoƙarin shiga garin da kuma yadda ya yi asarar mutane har 10 a wani hari mai ban al'ajabi. Bayan ya gama tattara dukkan jawaban da yake so, sai ya amfani da return scroll Ya kuma dawo ikon Sani domin dai ya zo ya labarta wannan kawu nasa abin da ya gani da kuma irin shirin da suke buƙata su yi. A nan za mu dasa wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 11. A karatu na baya mun tsaya inda muka leƙa makarantar Ikon Sani, muka ji dalilin da ya sa har ma suka kai ga kaiwa Abdin hari. Dattijo ya ja numfashi, dama ya san haka saurayin zai ce. Zan tura Barindana ya gani duk abin da yake ɓoye a cikin garin zai bayyana kansa. Kai kuma ka shirya, bayan sun tafi da kamar kwana 3 sai ka bi su. Ba na son wani ya san kana wajen, kuma ba na son ka shiga garin ko kuma ka jefa kanka cikin wani hatsari. Kana da return scroll da zai dawo da kai hannan. Aikinka kawai ka ƙiyasta ƙarfin wanda suke cikin taska. Saurayin ya gyaɗa kai. Daman tunda dattijon ya zo da kansa ya san ba zaɓinsa ake nema ba. Kwana 3 kuwa da tafiyar Barindana, saurayin ya yi azama ya bi su. Yana daga nesa a ɓoye har komai ya faru. Ya ga sanda Barindana ya ƙoƙarin shiga garin da kuma yadda ya yi asarar mutane har guda 10. Bayan ya gama tattara duk jawaban da yake so, sai ya yi amfani da return scroll ya dawo ikon Sani. Da muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. A halin yanzu suna zaune a ɗakin taro bayan kawunsa ko wasu mutum uku a zaune a kan kujeru. Shi kuwa saurayin yana tsaye a gefen kawun nasa ya rusuna. Za ka iya zama. Shehu Muwad ya nuna masa kujera a kusa da shi, sannan ya juyo wajen mutum uku. Zuwa yanzu duk kun ji halin da ake ciki akan maganar taskan magabata da ta bayyana. Na tura tsuntsaye na tuntuni na kuma tabbatar da komai. Idan labari ya zo mana, hakan yana nufin labarin zai je wa sauran makarantu. Mun fi su kusa, saboda haka dole za mu ji labarin kafin su. Amma cikin wata guda ko biyu labarin zai kai ko'ina. Saboda haka na tura taron ya je ya gani da idonsa. Shekaran jiya ka ce mana Barindana kaɗai ka tura, in ji ɗaya daga cikin tsoffin. Dattijon Muwadda ya kaɗa kafaɗa. Yanzu kuma ina gaya muku na ƙara tura taron, ko akwai matsala a cikin haka? Dattijon da ya yi magana da kuma sauran suka girgiza kai da sauri. Su ne shugabannin tsaunuka uku da ke makarantar, kuma dukkansu sun shiga matakin sammai, amma fa babu wanda a cikinsu yake so ya yi tababa da Shehun Muwadda. Kasancewar Shehun ya riga su shiga matakin sammai da sama da shekaru 200, kuma ma ƙani ne a wajen shugaban makarantar, wato mahaifin Tyren kenan. Shehu Muwadda ya nuna saurayin da ke gefensa. Abin da zai gani Barindana ba zai gani ba. Dukansu ɗalibaina ne kuma na san mai kowa zai iya a cikinsu. Saboda haka na yanke shawarar na tura shi. Kuma saboda kariyar Tyren babu wanda ya san da wannan magana sai yanzu da nake gaya muku. Ya juya wajen saurayin. Tyren, me ka gani a yayin tafiyarka? Ina so ka bayyana mana komai ba tare da ka rage wani abu ba. Tyren ya gyaɗa kai. Taskar da ake faɗa gaskiya ce. Gininta ya kusa na fadar daular Biyakis girma. Gaba ɗaya an gina ta ne da wani irin farin dutse. Ban gane asalin dutsen ba, amma na ga an ɗaure shi da ɓoyayyun hatimai. Akwai yiwuwar hatimin ne yake ɓoye asalin kamannin dutsen, ba wai fari ba ne, ba dai ni da tabbas. Ƙofar shiga garin da dukkan sauran ƙofofin da suke cikin garin wanda na samu na iya gani da ƙarfe aka yi su. Da ƙarfe? Wane irin ƙarfe? Baƙin ƙarfe, in ji Tyren. Ɗakin ya shiru. Baƙin ƙarfe ya fi kowane ƙarfe nauyi da daraja har da kuma hatsari. Irin wannan ƙarfe baya tsatsa kuma yana ɗaukar izza sama da kusan komai a duniya. Za ka samu cewa 'yar ƙaramar takobin da aka sarrafa da baƙin ƙarfe za ta iya kaiwa ayar 100,000 Har ma zuwa miliyan idan aka sa ta a wajen, idan aka sa ta a kasuwa. Akwai mutane ma'abota izza mutum 10 a cikin garin. Akwai bayi kusan guda 12. 10 kacal? Ka tabbata ba kai kuskure ba? Taron ya gyaɗa kai. Ina da tabbas ba su haura 10 ba. Na zagaya ta hanyar amfani da yanayin izzata. Kusan zan iya cewa duk garin babu wajen da ban zagaya ba da yanayin izzata. Kuma na duba. A matakin da nake, in dai mutum bai kai wa'adin sammai ba, zan iya jinsa na karanta shi. Wanda ya fi kowa izza a cikinsu yana da shekaru 150 zuwa da 80. Aljanin walƙiya ne da shi, kuma aljanin ma ɗan ƙabilar fararen aljanu. Jemai, farin aljani. Mutanen suka buɗe baki cikin mamaki. Ya aka yi ƙaramin ma'aboci izza ya mallaki wannan taska? Farin aljani yana daga mafi raunin aljani, kuma gashi kuma jemai ba wani abu ba. Taron ya ja numfashi, zai so su saurara su ji sauran labarin kafin su yanke hukunci. Ban san irin fasahar da ya amfani da ita ba, amma ya kashe ɗalibai 10 duk da sun yi amfani da hatimin kariya mai matakin azurfa. Ɗalibai shida daga ciki duk sun shiga matakin jemai. Huɗu suna hawa na 10 na ƙasa. Ɗakin ya ƙara yin shiru. Suna so su ji ko taron da wasa yake yi. Bayan ɗan lokaci, Shehu Muwad ya sa baki. Kuma wace fasaha ce ta kashe mana ɗalibai? Tana ba wannan mutum damar ya samar da ƙawanyar walƙiya mara adadi. Kowace ƙawanya tana da shekarun izza 100. Ta haka ya samu damar kashe wanda suka fi shi izza. To amma fasahar ba ta wuce nisan mita 200 daga inda yake take bajewa a kan iska. Kuma dai shi kaɗai ne yake iya amfani da fasahar. Akwai yiwuwar shi kaɗai ne zai iya yin hakan a cikin mutum 10. Tunda dai irin wannan fasahohi mun riga mun san cewa ba su da yawa. Taron bai ji wasu kayan izza a cikin taskar ba, amma yana kyautata zaton a cikin taskar wannan mutum ya samu wannan sirri da yake ba shi damar kai hari ba adadi. Idan muka kama shi, zan karɓi wannan sirri na ba wa Tyren. Wataƙila hakan ya ba wa Tyren damar shiga matakin sammai. Hakan zai taimaka wa makarantar mu gabaki ɗaya. Akwai mai ja a cikinku? Shehu Muwad, wannan sirrin izza abu ne wanda zai iya girgiza duniyar izza baki ɗaya. Ba ka ganin ya kamata mu jira mu fara ganin iyakacin ƙarfin sirrin kafin ka yanke wannan shawara? Wataƙila da wannan sirrin ka samu dama ka shiga matakin wa'adin sammai. Ba ka ganin da kai da mu a matsayinmu na shugabannin wannan makaranta kuma masu kula da tsaunukanta, mun fi taron buƙatar wannan sirri? Taron kawai cije haƙorai. Ya san sarai shimfiɗar farkon da suka yi a kan Shehu Muwad ya karɓi sirrin kawai saboda su kawo buƙatarsu ne ciki. Ya ba kawun nasa shawara da kada ya taso da zancen, amma sai da ya yi. Yanzu ba za ma su tsaya su ji sauran labarin ba. Akwai batun wancan mutum mai fuska a rufe wanda yake so ya yi musu, da kuma batun sinadarin kiɗin da yake cikin taskar, duk ba lallai su tsaya su saurare shi ba. To bari mu leƙa garin Abd, inda Abdin yake kenan tare da mutanensa. A daidai wannan lokaci Abdin yana zaune a ƙasa ya tankwashe ƙafa. Sinadarin kiɗin da ke cikin filin horon ya fi na ko'ina kauri a cikin garin. Koyon fasaha a wajen zai rage lokacin da yake buƙata ya ƙware a kan fasahar. Hakan ne ya sa a yawancin lokuta Abdin yake garzayowa wajen wannan horo domin dai ya koyi fasaha. Ya rufe ido ya ci gaba da karanta ɗalasimai. Kowace fasaha tana zuwa da ɗalasimi da kuma hatimi. Za ka fara da haddace hatimin.
Idan haddarka ta kai matakin da ake buƙata, hoton hatimin zai fito a cikin tsarin ruhinka. Mataki na biyu shi ne ambatar ɗalasima. Za ka wanzu kana maimaita su har sai hatimin da ke cikin tsarin ruhinka ya yi haske, wanda yake nuna hatimin da ɗalasimin sun zama abu ɗaya. Daga wannan lokaci, a duk sanda ka kira ɗalasimin, hatimin zai yi haske ya zuƙi adadin izzar da ake buƙata a samar da fasahar. A kwana 2 da suka wuce, Abdin ya samu nasarar haddace hatimi biyu, ɗaya na fasahar macijin walƙiya, ɗaya kuma na fasahar photon jump. A yanzu yana matakin ambaton ɗalasiman. Bayan kimanin awa 3 yana abu ɗaya, hatiman biyu suka yi haske. Ya buɗe tafin hannu ya samar da walƙiya a kai. Walƙiyar ta juye ta koma kamar igiya, sannan ta kanannaɗe zuwa maciji. Macijin ya fasa kai ya kalli Abdin da baƙaƙen idanunsa guda biyu. Bayan daƙiƙu, macijin ya yi tsalle ƙasa ya fara tafiya kamar na gaske. Akwai gumaka da aka jere a filin saboda dai karɓar horo. Macijin ya hau jikin gunki ɗaya ya nannaɗe shi, sannan ya yi nakiya. Ƙarfin nakiyar ya dagargaza mutum-mutumin. Ganin haka Abdin ya yi murmushi. Tabbas wannan fasaha ta kai matakin da za ta yi masa amfani. Ya ƙara kiran ɗalasimi na biyu, photon jump. Walƙiya ta rufe jikinsa. Cikin daƙiƙa ɗaya ya je ƙarshen filin horon ya kuma dawo wajen da yake tsaya. Idan mutum ya ƙifta ido sau ɗaya kacal, ba zai ga abin da ya faru ba. Fasahar macijin walƙiya da photon jump a wannan lokaci sun shiga jerin fasahohinsa. A daidai lokacin ya ji alamun taku, sannan a lokaci guda surar Laruri ta shiga cikin yanayin izzarsa. Ya juyo fuska a yamutse, yau kwanansa 2 a filin horon. Jiya Juwaira take gaya masa rundunar ikon Sani sun fara taruwa a wajen garin, suna haɗuwa da rundunar da suka zo suka tarar. Yanzu kuma ga Laruri nan ta zo, shin wani abin ne ya ƙara faruwa? Idan zai iya tunawa, ya gaya wa baiwar kada ta bar gurin da take zaune. Idan ta ga mutumin mai fuska a rufe zai yi wani abu, ta ɗaga masa hannu ta sanar da shi. Wannan shi ne umarnin da ya ba ta kafin ya baro filin. Yana cikin tunani ne budurwar ta shawo kwana da sauri ta nufo filin horon. Abdin ya fito daga filin ya tsaya a ƙofa. Budurwar ba ta yi ƙoƙarin matsowa kusa da shi ba, kai ka ce ta san baya so ta matso kusa da shi. Maimakon haka sai ta ba da ratar taku kusan 5 a tsakaninsu. Ta sunkuyi da kai tana jira ya ba ta umarni ta yi magana. Banda Abdin ya ga halinta da idonsa a wancan karan, da fa ba zai taɓa aminta da cewa wannan mace za ta yi wani ƙoƙari na kashe shi ba, ko da kuwa an gaya masa. Tun da kin karya sharaɗin da na saka miki kin baro saman katangar, me kuma kike jira? Ki faɗi abin da ya kawo ki. Ta sunkuyi da kai ta kalli ƙasa. Ya fara motsawa. Ban san me yake ƙoƙarin yi ba, amma ya fara juya izzarsa. Da farko izzarsa da ta fito fili yana matakin ƙasa, amma yau da safe ya koma matakin sammai hawa na ɗaya. Daga safiya zuwa yanzu zuwa yamma, izzarsa ta ƙaru zuwa hawa na tara. Mintuna kaɗan ma kafin na taho ya shiga matakin Deba. Deba? Abdin ya zare ido. Lokaci na ƙarshe da ya ga ma'aboci izza mai matakin Deba a daula mai mataki na biyar ne. Babu yadda za a yi ma'aboci Deba ya zo ƙaramar daula mai mataki na ɗaya. Deba Su ne dalilin da ya sa Abdin ya gudu zuwa daular Biyakis. Kika ce Deba? Laruri ta gyaɗa kai a hankali. Ya haura matakin sammai. An ce min Deba shi ne a gaba da sammai. A tsakanin sammai da Deba akwai matakin Sido Deba. Wataƙila Sido Deba ta gani. Hankali gumi ya fara ketowa Abdin. Babu dalilin da zai saka Deba ya zo wajen sai da idan turo shi aka yi, ko kuma ɗaya daga cikin abokan hamayyar da Abdin ya baro a baya sun gano inda yake. Ya cije baki, Deba Deba ne. Idan da gaske ne Laruri Deba ta gani, to tabbas dole ne ya yi canji a cikin shirinsa. To amma babu yadda za a yi Deba ya bayyana yanzu. Babu Deba kaf a daular Biyakis da Shuren da duk wata daula mai mataki na ɗaya. Kuma babu Deba a ikon Sani. Shin hazan da ya yi amfani da shi ya zuƙo su Juwaira shi ne ya janyo masa wannan mutumi? Ko kuma dai daman mutumin yana binsa? Matar da ke gabansa tana iya gane matakin Deba da sammai. Hakan kaɗai ya isa ya nuna masa yanayin ƙarfin izzarta. A tsawon kwanaki biyun nan da suka wuce, Abdin ya yi dogon nazari kuma ya yanke shawarar me zai yi da wannan mace. Wani lokaci dole tana sawa ka rabu da maƙiyinka ko kuma ma ka haɗa kai da shi saboda dai biyan wata buƙata. A wane matakin izza kike? In ji Abdin. Ya riga ya san ma'abociyar izza ce, to amma saboda wata fasaha da bai gane ba, matar ta rufe izzarta ta yadda baya iya karantawa. Ta wannan fuskar suna kama da mutumin da ke waje. Duk su biyun ba ka jin alamun izza a jikinsu ko kaɗan. Ni ta fara nema ta ƙare masa ƙarya, Abdin ya katse ta. Kin san me Deba yake nufi? Haka ne? Bari na tuna miki idan kin manta. Duk abin da kike ɓoyewa ba zai yi aiki a gaban Deba ba. Wataƙila da ni da ke za mu iya samun nasara idan muka haɗa kai. Ya kika ce? Budurwar ta ɗago kai suka haɗa ido. Tsawon lokaci babu wanda ya ce uffam kafin ta yi murmushi. A take sai fuskarta ta canza ta dawo irin wadda ya gani a lokacin da za ta kashe shi ba tare da ya sani ba ya ja da baya taku biyu. Ka fasa kashe nin? In ji Laruri. Abdin ya yi dariya. Wato Laruri ta ji tattaunawar da suka yi da Juwaira kenan. Domin dai wannan ita ce hanya kaɗai da za ta san yana niyyar ya kashe ta. Ya danganta da amsarki. Ko za ki iya bayanin me ya sa ma'abociyar izza kamar ki take ɓuya a matsayin baiwa? Laruri ta kaɗa kafaɗa. Baiwa ce ni. Ban ga abin mamaki a zamana baiwa ba. Abdin ya haɗe gira. Me alaƙarki da Juwaira? Gimbiya Juwaira? Alaƙar da ke tsakanin bawa da ubangidansa. Ko kaɗan babu alamun ƙarya a cikin muryarta. Saboda haka Abdin ya yanke shawara ya ci gaba da jan magana domin dai ya ji yadda abin ya dosa. To ko me yasa take so na kashe ki? In ji Abdin. Saboda ba ta son komawa gida. Aikina na mayar da su gida. Duk wanda yake a cikinsu an bani dama na kashe shi. Ba na tunanin akwai wani abu a ciki wanda zai saka Gimbiya ta ba da umarnin a kashe ni. A take sai Abdin ya gane gaskiya abin da yake faruwa. Shi yasa duk sanda Abdin zai keɓe da Laruri sai Juwaira ta laɓe. A taƙaice dai Laruri ba ta niyyar kashe Juwaira. Abin da kawai take so shi ne ta mayar da ita gida. Hakan ya sa duk tsawon wannan lokaci duk da cewa Larurin ta samu dama, Amma bata kashe gimbiyar ba. Sama da shekaru 4, Abdin ya san ana neman Juwaira. Manyan ma'abota izza da dama sun fito daga Shuren suna neman gimbiyar. Saboda haka bai yi mamakin jin labarin Laruri ba. Abin da ya ba shi mamaki shi ne sunan Nanata. Har yaushe daular Shuren ta kai matsayin ta turo 'yan ƙabilar Nanata aiki? To anan zamu dasa wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na 12 domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.